Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. إنما سنسلنت ku yi haka da hannayenku duka, kuna jin Hausa dukan ku biyu? Kuna jin Hausa ku? To ku yi haka da hannunku. Ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kuka faɗa kun ce kun tabbata Allah shi kadai ne, shine ubangijin sama da ƙasa, shine yayi komai da kowa, shi kadai muke bautawa. Kun ce kun tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da addinin Islam. Kun ce kun tabbata Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da da, bawan Allah ne, manzon Allah ne kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun yarda da abin da kuka faɗa? Ku ce alhamdulillah kun zama musulmi. Muna muku murna kun zama musulmi ɗan uwanmu. Za ku yi wanka, a koya muku sallah kullum, akwai sallah biyar. A wannan irin wanka da za ku in kun yi aure kun kwanta da matan ku dole sai kun yi irin wannan wanka kamun ku yi sallah. Za ku koya muku alwala da sallah, kuma ba za ku sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Ku yi niyya za mu tashi da wannan azumi mu karasa tare da ku. Allah ba ku dukiya ku yi zakka, Allah ba ku dama ku je haji. Kuma duk abin da yake ba shi da kyau wajen musulmi kamar cin naman alade, shan giya, duka yanzu ya koru gare ku. Mun gode Allah da ya ba ku musulunci. Menene sunan ka na da kai? Anthony. Yanzu wani suna kake so na musulmi? Abubakar Siddiq. Sunan ka na da? Jerry. Yanzu wani suna kake so na musulmi? Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abubakar ga Muhammad, ne muku murna. A ba su ɗan lawa su yi riga, su je ku yi riga. Muna muku murna, muna muku congratulations Abubakar Siddiq da Muhammadu. Innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun la yafattaru anhum wa hum fi mublisun. Innal mujrimina, dama Ubangiji in ya faɗi albishir abin da zai da musulmi sai ya faɗi abin da zai da kafirai. Kamar yadda kuka ji dai, udkhulu jannata antum wa azwajukum tubarun tutafu alaihim bisahafin min zahabin wa akwabin fiha ma tajri ila anfusuhum talazzu layun wa antum fiha khalidun. To da aka faɗi abubuwan da ke na sakamakon wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, aljanna da dawwama a cikinta. Kuma za a faɗi sakamakon wanda suka ƙaryata suka ƙi yin imani, su ne mujrimai, wato masu laifi. Shi mujrim yana ɗaukan sunan kafiri, yana ɗaukan sunan musulmi, wato mujrim babba da mujrim ƙarami, wato mai laifi babba da mai laifi ƙarami, kaman zalimu kaman fasiku, yana ɗaukan sunan kafiri, yana ɗaukan sunan musulmi. To innal mujrimina, sani kafirai, fi azabi jahannama khalidun, su kan za su dawwama a cikin azabar jahannama, za su dawwama a ciki.
Tunda ba su da niyyar fita cikin kafirci su koma musulunci, to in sun shiga azaba kuma ba sa fitowa, za su dawoma a ciki. La yafattaru anhum fi mublisun. Ko in sun shiga jahannaman nan ba ranar hutu, ba za a ba su wata rana ce ranar hutu ne yau babu jahannama ba, a kullum kullum. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayra liyazuqul azab. Idan jikunan sun ƙone sun ƙone, sai a ƙaro musu jikuna su yi ta cin wuta. Allah ya kiyaye mu. La yafattaru fi mublisun, sun ɗebe tsammanin samun rahama a cikin wannan jahannama.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. Shigar da su wannan azaba su dawoma a ciki, wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, in ji Allah, ba mu zalunce su ba. Ma rabbuka bi zallamin lil abidi, Ubangiji bai zaluntan bayinsa. Inna Allah la yuzlimu an-nas shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimuna. Allah bai zaluntan mutane da komai, mutane ne suke zaluntar kansu, su suka shigar da kansu wannan azaba. Wa ma zalamnahum walakin, amma dai kanu sun zama hum su ne azzalimina, masu zaluntar kansu.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون. Suna ihu, suna ihu, suna ihu, suna ce ya Maliku, wato mala'ika mai gadin wuta shine ake kiransa Maliku. Su ce ya Maliku ud'u lana rabbaka, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka ma, liyaqdi alaina rabbuk, ka roƙe shi, liyaqdi alaina, ya kashe mu, wato faqada alaihi, ya kashe shi, liyaqdi kuma zai yi shari'a. To in shari'an ne ya yi shari'a ya gama, kun zama yan wuta. In ko mutuwan ne kuke nema, liyaqdi alaina rabbuk, Ubangijinka ya kashe mu. To ai maganan kashewa babu, ai an riga an yanka mutuwa tunda aka gama hisabi, aka gama komai da komai, kowa ya mutu, an riga an yanka mutuwa, mutuwa ta mutu, ina za ku samu mutuwa? Sun wala mutu fiya wala yayi. A lahira ba mutuwa, ba mutuwa, wanda ya shiga wuta kuma ba mutuwa, ba rayuwa mai kyau. To ai inda kuke nan, nan za ku dawoma. Wato ya riga ya yi hukunci ya gama, kuma ya kashe ku, mutuwa ta kare, ba sauran mutuwa. Kala sai Malik ya ce innakum makisuna, ku masu dawoma ne. An ce bayan sun yi ta kira, sun yi ta kira, za a shekaru kamar shekara 40, wasu ka ce shekara 70 kamun a amsa musu.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
لقد جئنا بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. لقد جئناكم بالحق, ai da muka ce ku ka zalunci kanku ɗin nan, mun zo muku da gaskiya kuru kuru, hatta jamul haqq wa rasulun mubin. Kamar yadda muka faɗa kusa da farkon suran nan dai, ga alqur'ani, ga manzo, ga gaskiya kuru kuru a fili, kuka ce a'a, inna bihi kafirun, mun kafirce wannan gaskiyar taku, wannan manzon naku mun kafirce masa. Saboda haka ne kuka zalunci kanku, wannan duk kuka yawa kanku. Shine da kuka ce wa inna bi kafirun, to ku ne kuka zalunci kanku. Hatta ja mu naqwa rasulun mubin, ga gaskiya, ga manzo, ga alqur'ani, duk kuka ce a ku dai kafirci kuka zaba, za ku yi kafirci. To shine abin da ya kawo ku nan kenan. Ma zalamnahum walakin kanu muzzalimin. Wa nada ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Laqad jinakum bil haqq, ai mun kawo gaskiya a fili kuru kuru, ga annabi yana magana, ga alqur'ani yana isarwa, ga musulunci a fili, sai kuka ce a'a, ba ku yadda ba. Laqad jinakum bil haqq walakin aktsarakum, amma yawancinku, lil haqqi karihuna, makiya gaskiya ne. Dama haka abin yake. Fa qalilan ma yu'minuna, masu imani dama yan kaɗan ne. Walakin aktsaran nasi la yu'minuna, yawancin mutane ba su da imani. Saboda haka yawancin mutane ba sa son gaskiya. Rashin son gaskiya ne shine ya kawo ku wannan wuri.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Am abramu amran fa inna mubrimun. A lokacin da suke kin wannan gaskiya, Suke gaya manzon Allah miyagun maganganu, suna ce haza sirrun mubin, haza sirrun mubin. Suna taruwa suna yin meeting akan manzon Allah da sahabbansa, suna yin taro suna meeting. Am abramu amran, koko suna kulle kullen wani abu ne wanda za su yi maka. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan famahhilil kafirina amhilhum ruwaidan. In suna kulle kullen za su yi maka wani mummunan abu ne, ka dakata ka gani, ni zan musu, za su yi maka kulle kullen da ba zai ci ba, ni kuma zan yi musu kulle kullen da zai ci. Shine wa yamkuruna yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna mugun tanadi wa manzon Allah da sahabbai, to mugun tanadin su ba zai ci manzon Allah ba, amma Allah zai musu mugun tanadi ya ci su. Am abramu amran, ko suna kulle kulle ne, fa inna mu mubrimuna, mu muna namu kulle kullen, nasu ba zai ci ba amma namu zai ci.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Am yahsibuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bale wa rusuluna ladayhim yaktubun. Am yahsibuna, ko suna zaton, anna mu la nasma'u sirrahum wa najwahum, lokacin da suke ganawa, suna ganawa, suna yin miyagun maganganu, ka lokacin da suke cewa a hadha allazi ba'atha Allahu rasula in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Su gana su faɗi kaza, su faɗi kaza, in tattabi'una illa izhum najwe iz yaquluna in tattabi'una illa rajulan mashura. Suna gana su ce duk wanda ya bi Muhammadu ya bi mai sihiri, ya bata. Wannan irin gana da suke suna kore mutane ga barin bin gaskiya, ai muna jin abin da suke faɗa a cikin asirin nasu. Am yahsibuna, ko suna zaton ne, anna mu la nasma'u, ba ma jin sirrahum, asirinsu, wa najwahum, da ganawansu, bale muna ji. Wa rusuluna ladayhim yaktubuna, ga ma manzanninmu suna nan suna rubuta duk abin da suke faɗa. A nan malamai suka ce, har an tambayi Ibnu Uyayna, aka ce wannan aya tana nuna kaman mala'iku sun san gaibu kenan, domin Allah bayan ya ce sirrahum wa najwahum, asirin da yake cikin zuciyarsu da kuma ganawa da suke a junansu, wa rusuluna ladayhim yaktubuna, manzanninmu suna nan suna rubuta abin da suke faɗa ɗin. Wannan yana nuna mala'iku sun san gaibu kenan, suna rubuta abubuwan da suke faɗa. A'a, shi gaibu yadda yake, yadda Allah ya kawo gaibu a cikin Alƙur'ani, ya yi masa hawa biyar ne. Ma'anan gaibu, abun da mutum bai sani ba, amma wani ya san shi. To shi wanda bai san abun ba, shi gaibu ne a wurinsa, amma wurin wanda ya san shi, Allah ya sanar da shi, ya zama ba gaibu a wurinsa. Sai Allah ya yi masa hawa biyar kamar haka yadda zo a cikin Alƙur'ani. Akwai gaibun da ba wanda ya san shi sai Allah shi kadai, komi isan manzanni har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, komi isan mala'iku har Jibrilu. Wannan gaibun yana zuwa a cikin suratul Namli. Allah yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ga yawa duniya sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kadai. To wannan gaibu dukkan halittan Allah ba wanda ya san shi sai Allah shi kadai. To sai akwai wani ƙasa da shi a cikin ayar wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Bayin Allah ba su da ikon su san wani abu daga cikin ilimin Allah sai abin da Allah ya ga dama. To a cikin abin da Allah ya ga dama ya bayar din, sai Allah ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaibun da dukkan halitta ba wanda ya san gaibu. Komi isan mala'ika don kusanci, komin girman manzo don manzanci. A irinsa ne manzo Allah yake cewa li waqtun ma Allah la yasi'uni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah ba wanda ya san halin da muke ciki, komi isan manzo don manzanci, komi isan mala'ika don kusanci. Wannan hadisi kenan. Wannan gaibun ayarsa tana nan a cikin suratu Ali Imrana. Allah yana cewa wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi. Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba. Wa ma kana Allah liyutli'akum alal ghaibi walakin, amma, walakin Allah, amma Ubangiji zai sanar da, yajtabi min rusulihi man yasha, zai zaɓi wani wanda ya ga dama a cikin manzanninsa, wanda ya ga dama ya sanar da shi gaibun nan.
To wanda aka zaɓa ya san wannan gaibu a cikin dukkan halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yake ba da labarin tun daga zamaninsa har tashin duniya. Sayati alan nasi zamanun kaza kaza kaza, sayati alan nasi zamanun kaza kaza, wata rana za a yi kaza kaza, wata rana za a yi kaza kaza, wata rana za a yi kaza kaza. Na zamani kenan gaba ɗaya, balle fa na mu'amala tsakanin mutane da mutane. Wata rana Safwan ibn Umayya ne yana kwance a gindin Ka'aba, sai wani ya zo ya ce masa, ni kam ba don bashi ya yi mini yawa ba, ba don iyalaina ba, da wallahi takobi zan ɗauka in je in kashe Muhammadu kowa ma ya huta. Sai Safwan ya ce, a in mun samu wanda zai kashe mana Muhammadu kam, faɗa mini bashin naka zan biya maka, iyalanka kuma sasu cikin iyalaina, sai ka je Madina ka dawo. Inda za ka kashe mana Muhammadu ka komai za mu yi. Shikenan sai Umair ya tafi Madina da takobinsa zai je kashe musu wai Muhammadu. Daga shigowansa Madina sai sahabbai suka ce, a'a, ga shaytanin Quraishin ya zo, shaytanin Quraisha ya zo, me ya kawo wannan mugu yau ga takobi a suka ce manzo Allah ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi ya zo. Daga zuwan sai haiban manzo Allah ta kawo, sai gurfana ya faɗi ce, im sabahan, ranka da barka da asuba. Annabi ya ce, ala baddalallahu lana salaman ghaira salamika, muna da wani gaisuwa ba irin wannan ba, mu assalamu alaikum ake ce mana. Ce to assalamu alaikum din. Eh to me ya kawo ka? Yace yaro na, yaro na da yake daure hannunku, yaro na da yake daure hannunku. Kasan lokacin da aka yaƙin Badar kamammu suna nan, in ka iya rubutu ka koya yara 10 a sallame ka, in ba haka ba inda aka yanka ka kawo. To shi dama ya gaya Safwanu ce ni ba zan hada Muhammadu daurin yaro na da kuɗi ba, ni zan jan kashe shi ma kowa ya huta. Abin da ya kawo ni kenan, ina roƙo, ina roƙo kamun kafa yaro na da yake daure hannunku. Sai ta faɗi gaskiya dai. Ce gaskiyar kenan, gaskiyar kenan. Yace a'a, ka je ka samu Safwanu ya samu yafinsa a gindin hannunsa yayi haka, kace masa ba domin bashi yayi maka yawa ba iyalanka ba, da sai ka je ka kashe Muhammadu kowa ma ya huta. Yace maka kuwa bashin ko nawa ne zai biya maka, iyalanka kuma ka sa cikin iyalansa, ka je ka kashe Muhammadu, abin da ya kawo ka kenan. Yace wallahi da wani na uku a wurin mu sai ce shine ya zo ya gaya maka, yau na tabbata kana magana da Allah. Sai ya musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙin Badar, ya bar yarsa ba ta da lafiya, matar sai na Usmanu. Ana kawo labarin an ci nasara a Badar, ana ba da labarin ta rasu. Manzo Allah ce dama kar ya je yaƙin Badar, ya dakata ya kula masa da marar lafiya. Shikenan da aka zo manzo Allah zai janazanta. To sha'aninka da manyan bayin Allah, shi sai na Usmanu bawan Allah ne, wato sai ya kwanta da baiwarsa, ya jima'i da baiwarsa kenan zan ce da dare. To da za a yi janazar ita sai daɗin, manzo Allah sai ce don Allah duk wanda bai jima'i jiya dare ba ya karɓi yarinyar nan cikin kabari. Wato ya ga Usmanu yayi wani abu kenan. Ayyukum lam yuqarif al-lailata, a cikin taron na waye wanda bai jima'i ba jiya da dare shi zai karɓi yarinyar nan cikin kabari. Kasu ana so a yi masa zargi kenan. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abbas zai fito taimakon kafirai su zo su yaƙi manzon Allah lokacin bai musulunta ba. To sai ya kira Ummul Fadli matarsa, ya nuna mata tukunyar kuɗinsa, ce to gashi za mu yi tafiya, wannan abu mu sani ba ko a dawo ko ba a dawo ba, kin ga wannan kuɗi ya isa ki kireni yaranki su Fadlu su Qusam su Abdullahi, yayanki dai ya ishe ku dai ko da na mutu, ki ɓoye. Sai ta ɓoye. Shikenan da aka zo sai aka yi yaƙin Badar, ya zama cikin kamammu an kama shi, shine ma dalilin sassauta igiya. To da yake dan gata ne, ɗansa ne shugaban wannan taro duka, sai yana nishi da dare, yana nishi. Aka ce menene? Abbas ne yake nishi. To Allah ku sassauta masa igiya, kowa ma ku sassauta masa. To da safe da aka yi shawara, shawara ta kare akan za a biya kuɗi, sai ce shi ba da kuɗi, shi ba shi da kuɗi. In kana so in tattara komai na in sayar in biya, in yi ta bara cikin Laraba, a riƙa cewa ubanka ya shiga bara, ka ji kunya, in kaka haka kake so to shikenan. Ya ji haba baba, tukunyar kuɗi Da ka bai wa Ummul Fadli kace ta ajiye, in ka dawo ma kuɗin ku ne, in baka dawo ba ma ta san abin da zaka ta goyi. Ha ba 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 a cikin wannan kuɗin don ka ɗauki ɗan abin da muka yanka maka ɗan me zai rage? Yace wallahi ban taɓa yadda kana magana da Allah ba sai yau. Irin waɗannan sun yawa. Duk wanda ya ce annabi bai san gaibu ba ya ridda, sai dai in ya ce gaibun da Allah yake banci kansa da shi. Amma duk mutum da ya ce annabi bai san gaibu kafiri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi komai da komai, wa allama kama lam takun ta'lamu kana fadlu alayka azima. Annabi Allah ya sanar da kai ilm, ya sanar da shi ilmul awwalin wal akhirin wa zadahu ilman. Gaibu kenan. Na biyu. Na uku, ya keɓanci annabawa su kadai, shine yake zuwa a cikin suratul jinni, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah shine masanin gaibu, ba zai bayyana kowa gaibun nan nasa ba sai dai yardaddu daga cikin manzanni. Dukkan manzanni yardaddu ne, ta kenan suna da ilimin da wani bai sani ba. Irin sa ne Annabi Yusuf yake ba da labarin abin da zai faru cikin shekara 10 sha kaza. Irin sa ne Annabi Musa yake cewa, Annabi Isa yake cewa nabbiukum bima ta'kuluna wa tadakhiruna fi buyutikum. Gaibu dai annaba sun san gaibu. Uku kenan. Gaibu na huɗu na siddiqai. Su ko siddiqai waɗansu mutane ne wanda suke seketarori ne na annaba, ba sa rabuwa da annabawa, amma su ba annabawa ba ne. Ya ishe ka dai sannan Abubakar dukkan rayuwarsa bai rabuwa da annabi, kuma har yanzu suna tare a ɗaki ɗaya. To siddiƙai suna da sanin gaibu a wanda Allah ya sanar da su. To za mu ga misali da siddiƙi ɗaya namu ne cikin musulunci. Sannan Abubakar ya zo rasuwa, sai ya gaya wa ƴarsa Ummul Mu'minin Aisha, gashi zan rasu, kin tuna na baki kwandon dabino 20, baki sa an ɗauko ba? In fa kika kuskura na mutu baki ɗauko ba, ya zama kayan gado. Ku ko magada na ma huma illa akhawaki ukhtaki, ku magada na ku biyar ne, yan uwanki mata biyu, yan uwanki maza guda biyu. Sai ta ce baba na san yan uwana maza guda biyu, na san Abdurrahman, na san Muhammad, na san yar uwata ɗaya Asma'u, wacce ce ta ukun tamu mu mata? Sai ce zatu badnin uraha jariya, tana ciki, ina ganin mace za a haifa, bintu Kharija za ta aihu bayan na mutu, ta mace za ta haifa. Kuma bayan ya mutu aka ai bintu Kharija ta haifi ya ta mata, aka sa mata Ummu Kulsum. Har ma zamanin Sayyidina Umar ya nemi zai aure ta, abun ya gagara. Ta tashi cikin gata a gaban Ummul Mu'minina, ta ce ba ta so. Aka kada aka rawa, ta ce ba ta so. Sai Ummul Mu'minina ta samu damuwa, ta rasa yadda za ta yi. Kamar Sayyidina Umaru, abokin mijinta, abokin babanta, shugaban musulmin duniya, ya nemi abu a hannunta, abu ya gagara, wannan ai ba daɗi. Sai ta nemi Amr ibn al-As, don Allah na shiga wata rigima, ka zo ka fidda ni, kai ne mai dabaru da yawa. Menene? Amiru yana son kanwata Ummu Kulsum, na yi na yarinyan ta ce ba ta so, na rasa yadda zan yi. Ki bar wannan, zan fitar da ke. Sai je ya samu Amirul Mu'mina, sai na murna ji labarin kana neman ka auri yar Abubakar Ummu Kulsum. Ce eh haka ne, baka son aure ta ne? Ita ba haka ba ne, ranka ya daɗe, mu ma fa maza tsoron ka muke yi, balle mata, balle yan mata, balle yara irin waɗannan yan gata. Zan baka shawara, akwai wata Ummu Kulsumin tafi wannan kusa da Annabi, jikar sayyidina, yar Sayyidina Ali ce, yar Fadima ce, jikar manzon Allah, wannan tafi dacewa da kai. To shikenan, sai ya tambaye sai na ce na ji labarin kana da ya Ummu Kulsumi, ina so don Allah irin abin da ƴan uwana suka samu na jinin gidan Annabi, ni ma a sama mini a bani ita. Yace ai karama ce. Yace duk da haka dai a bani, ina so. Sai na Ali ya ɗoro mata kaya, ki je kai wa Amirul Mu'minin ki ce ga yadda abun yake. Da ta kai masa sai ya karɓa. To ki ce masa na karɓa, na karɓa. Sai ya kama kafa ta ce, wani irin babban mutum ne wannan, kawai don an aiko ka kama kafa ta, ba don kai ne sarki musulmi da na mare ka. Sai ta koma tana faɗa, ka san jikar manzon Allah da ƙarfi, ka aike ni wajen babban mutum yana mini karanta kafa, ya ce in gaya maka wai ya karɓa, ya karɓa, kuma kafa ta fa ya kama ya riƙe. Da ai mijinki ne, tace ai ban sani ba. To daga nan ne aka tabbatar da mazhaban Malikiya, uba yana iya aurar da yarsa ko bata sani ba, in dai budurwa ce. To wannan gaibu kenan na siddiƙai. Kaga yana daga cikin gaibun ma guda biyar, inna Allah inda ilmu sa'a wa yunzilu ghais Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma wa ya'lamu ma fil arham yana daga cikin gaibun ma da Allah yake bantu da sanin sai dai wanda Allah ya sanar. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ne guda biyar ɗin nan. Kaga Abubakar ya san ɗaya daga cikin guda biyar din. Kuma shi likita ma ya ce mana wai ya san abin da mace ta kunsa na gaibun abin da yake ciki wanda ba a haifa ba ne. Za ke matan nan zaki haifi ya ta mata, kaga kamar ya san gaibu kenan ko? Amma Allah shi ya san abin da yake cikin mace in ta yi ciki. In likita ya ce ya sani ta zama ta matar din, ko namiji ne ya zama namiji, ko su biyu sun zama su biyun nan, aka sake tambayar sa aka ce to wannan yarinyar in za ta girma ta yi shekara nawa, wa za ta aura, maza nawa za ta aura, ƴaƴa nawa za ta haihu, ko ba za ta haihu ba, bai sani ba. Kashe bai sani ba dai har yanzu, bai sani ba dai har yanzu. Allah shi kadai ya san abin wannan irin mafilar hamidin. Sannan sai na Umaru yana hiduba a masallaci yake cewa aljabal aljabal ya sariya, aljabal aljabal ya sariya, ku wajen dutse, ku wajen dutse ya sariya, wajen dutse ya sariya. Aka sallah aka bi shi, ranka dai kana huduban juma'a kana yi mana magana da ba ma ganewa. Yace a lokacin da nake huduban nan, yaƙi na na ƙasar waje nake ganin kamar zai kare, nake ba su shawaran ga yadda za su yi su samu cin nasara, su yi wajen dutse. Kaga yana cikin masallaci yana kallon ƙasar waje inda sojojin suke aiki, wannan gaibu ne. To irin waɗannan sun afku da yawa, su na siddiƙai. Sannan gaibu na biyar shi kuma Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allama al-bayana, wato na kowa da kowa ne, ba musulmi ba ka kowa ma, kowa ma. Yanzu muna zaune a nan a Kaduna, wani zai ce mana nan Kaduna a America yanzu zafi awo kaza, sanyi awo kaza, wajen Brazil kaza, wajen Canada kaza, wajen Washington kaza, wajen Atlanta kaza, ya ta faɗa mana yadda abun yake. Kuma masu rediyo da talabijin suna gaya mana daga yanzu zuwa awa 24 gobe iska iri kaza za a yi tsakanin wuri kaza da wuri kaza, za a yi ruwa tsakanin wuri kaza da wuri kaza, kuma za a yi kaza da kaza da kaza. Da in Laraba ne ce bi mashi'atillah, in ko ba Laraba sai gobe za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ruwa zai kawo, teku zai kawo daga kaza zuwa kaza, zafin wuri kaza zuwa kaza, sanyin wuri kaza, awo kaza zuwa kaza, gobe suke cewa fa. Sannan kana tare da kafiri ya ce maka a tona nan za a samu fetur, don Allah ban gaibu ba ne? In an tona za a samu, a tona za a samu gold, a tona za a samu gas, a tona za a samu kaza, ba gaibu ba ne? To ai in Allah ya ce ya sanar da bayinsa wani abu, in ka ce babu, duk mutumin da zan nanata, duk wanda ya kuskure annabi bai san gaibu kafiri ne. Annabi ya fi kowa sanin gaibu, amma akwai gaibun da ba wanda ya san shi Allah shi kadai, wannan ya keɓance Allah. Daga nan sai na annabi din, kuma ayoyin Qur'ani na karanta. Daga nan sai na annabawa, daga nan sai na siddiqai, daga nan sai sauran kowa da kowa. To an tambayi Ibnu Uyayna ce wannan zai nuna mala'iku sun san gaibu kenan, tunda Allah ce wa rusuluna ladaihim yaktubun, abin da suke yake cikin asirin su na zuciya da abin da suke kulla a zuciyarsu da wanda suke gana suna faɗi, mun san shi, kuma mala'iku mu suna nan suna rubuta.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
In kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Gaya musu masu ƙaryan cewa Allah yana da ɗa, Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Idan an ambaci Allah yana da ɗa ɗin nan, ya kadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Da an ambaci Allah yana da ɗa ɗin nan, wato sai sama ta yi kamar za ta kekkece ta rikito dukansu tun daga sama, ƙasa kamar za ta kekkece, duwatsu kamar za su dandake saboda wannan muguwar magana. Sai mala'iku sai tasbihi an da'u lir-rahmani walada. To saboda gaya musu, wa ya gaya musu Allah yana da ɗa ya Rasulullah? Qul in kana lirrahmani waladun, inda dai Allah yana da ɗa, fa ana awwalul abidina, ai ni ne farkon halitta da na fi kowa sanin Allah yana da ɗa, kuma da zan riga kowa bauta wa ɗan Allah. A ɗan sarkin garinmu ma yaya yake balli ɗan sarki Allah? A'a, Allah ba shi da ɗa. Da Allah yana, ni ne farkon bayin Allah, da na fi kowa sanin Allah yana da ɗa, Da ni ne ku farkon wanda zai bautawa dan Allah inda akwai babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam awwalul kainati, awwal wujudi wujudan, sallallahu alaihi wasallam. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da da.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Subhana rabbis samawati wal ardi rabbil arshi amma yasifun. Subhanallah, subhanallah. Sarki ya tabbata ga Allah. Allah a ce yana da da. Subhanallah, subhanallah. Sarki ya tabbata ga rabbis samawati wal ardi rabbil arshi. Ubangijin sammai gaba ɗaya, ubangijin kasai gaba ɗaya, ubangijin al'arshi. Tsarki ya tabbata gare shi gaban yayi wasa. Wa ai wanda ya da sai yayi wasa yake yin da. Allah wasa ya koru ga Allah. Kuma wanda ya da dan sai yayi kama da shi. Allah baya gutsuruwa balle a gutsuro wani abu daga gare shi ayi da da shi. Subhanallah. Duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa duk bayin Allah ne. Allah ba shi da da. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Subhana rabbis samawati wal ardi rabbil arshi amma yasifun. Abin da suke sifantawa Allah da shi cewa yana da ‘ya'ya mata, kamar arnan Larabawa kenan, mala'iku wai, ko ko Uzairu, ko ko Annabi Isa alaihi salam, a duk ba zai dan ba sai daga 1900 da wani abu da shine zai da duk shekara dubban miliyoyin nan marasa iyaka da yayi, ba zai da ba sai a wannan lokaci kusa kusan nan shekara 1900 da wani abu kawai. Kuma da yayi dan shekara 33 kawai, ya bari makiyansa Yahuda su kashe masa dan yana kallon su, bai ce musu, bai musu komai ba. A'a, Allah dai ya mai da Annabi Isa aya daga cikin ayoyinsa, ya yi shi ba uba yana da uwa, kamar yadda ya wata tana da uba ba ta da uwa, kamar yadda ya muna da uwa muna da uba. To wai in Allah yana da, da wace matar ta suka haifi dan? Sai suka yi shiru. Suka yi shiru, akwai wata mace bata san dawan garin ba, sai ce gafarta malam, ai an aro cikin Nana, an je aka ari cikin Nana Maryamu ne aka sa dan Allah a ciki. Nace to, nace haba uwar gida, ni in zan aihu a cikin gidana nake aihuwa cikin asiri, amma Allah yana son sai ya ji anguwa ya aro cikin wata mace tukuna ya aihu. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya kamata tuba a daina cewa Allah yana da lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. Kyale su ya Rasulullahi, su yi ta kutsawa cikin maganan banza, suna ce Allah yana da abokan tarayya dodanni, Latu da Uzza da Manatu, a'a yana da ƴaƴa mata mala'iku, a'a yana da duk, bar su da su yi maganganun banzan su na wasa. Allah ne za dangana masa da? Zarhum yakhudu, bar su ta kutsa cikin maganan banza, wayal abu su ta maganan wasa, maganan banza, hatta yulaqu, har ran da suka gamu da yawmahumul ladhi yu'adun, ranan nan da za mu gamu da su wanda na faɗa maka ɗazun nan. Ai na gaya maka innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun la yufattaru anhum fi mublisun wa ma zalamna walakin kanu zalimin. Suna jiran sai sun gamu da wannan rana ta azaba. Allah kiyaye.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. Duk da abin da yake da wahami Allah ya kau da shi, ya kawo dalilai bayyanannu. Huwa allazi fis sama'i ilahun, Allah nan wanda shine sarki a sama, wanda ake bauta masa a sama, da mala'ikunsa da sauran bayinsa da sauran halittarsa ta sama, duk suna bauta masa, shine Allah a sama. Wa fil ardi ilahun, shine kuma Allah a ƙasa. Wai kar ka yi zaton Allah ya can ya bar mu a ƙasa ya je ya zauna can sama a wajen al'arshi ya zauna can mu ya zubar da mu, a'a, yadda yake a sama haka yake a ƙasa, kowa yana tare da shi subhanahu wa ta'ala. Ya ce ar-rahmanu al'arshi sai gaskiya ne, amma ya ce ai wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, a cikin suratul an'am kenan. Allah shine a sama shine a ƙasa, wa huwa Allah fis samawati wa fil ardi. Kuma a nan ya ce huwa Shine ilahun fis sama, shine ilahun fil ardi, shine Allah a sama, shine Allah a ƙasa. Kuma yana faɗin ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'un wala khamsatin illa huwa sadisun wala adna min zalika wala akthara illa huwa aina ma kanu. In Alqur'ani yayi magana fa, ba wani littafin da aka yi hujja da shi, risala ne, menene, Allah ne yake magana, ba magana Abu Muhammad ake yi ba, maganan Allah. Allah ne yace wasjud waqtaribi. Allah ne yace duk inda kai kana tare da shi, in ku uku ne shine na hudu, in ku hudu ne shine na biyar, in ku biyar ne shine na shida, ko kun fiya ko kun kasa, haka yana tare da ku. Duk inda kake magana yana tare da kai. Duk abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana duk daidai ne a wurinsa subhanahu wataala. Huwa la fi sama ilaha wa fil ardi ilaha huwa al-hakimul alim. Shine mai hikima, shine masani.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه ترجعون. Imam Malik ya ce kowane malami yayi magana, kowa ma kowane malami yayi magana, akwai abin da za a ɗauka, akwai abin da za a ajiye, sai dai mai wannan kabari sai ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan wani malamin da ya wata magana, to akwai wanda za a karɓa komai girman sa, akwai wanda za a ajiye masa. In Alqur'ani yayi magana, Annabi yayi magana, to ba a maganan su risala ta ce kaza. A'a, in Allah ya magana, magana ta kare. In Annabi ya magana, magana ta kare. Babu ba wanda za a yi hujja da Qur'ani akan malami, amma ba a wa Qur'ani hujja da maganan malami. Wa tabarakal alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa indahu ilmu sa'a wa ilayhi turja'un. Albarka Allah Ubangiji tana da yawa, ba ta lissahuwa. Shine mai albarka a sama, shine mai albarka a ƙasa, shine mai komai da komai, subhanallah. Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, duk mallakarsa ne, shi yayi abinsa, shi ke riƙe da abinsa, har yanzu nan mallakarsa ne. Mutane ajizai ne, in sun yi halitta za su rabu da halittarsu. Kaga yanzu motocin da muke shigan nan ba mu ne muka yi su ba, wanda ya yi ta lokacin da ya yi ta bai sayar ba, tasa ce, shi ya yi ta, shi ke mallakarta. Daga ran da ya sayarwa wani kamfani, to tasa ce, shi ya yi ta, amma ba mallakarsa ba ce, mallakan wannan kamfanin ne. Kamfanin kuma ran da suka sayarwa wani mutum, to ba nasu ba ne, amma na kamfanin su ne, amma yanzu mallakar wannan mutum ne. Shi kuma ya ba wani ko ya sayar wani, haka ne. Amma Allah har yanzu nan komi nasa ne, shi ya halicci abin, ko mallakarsa ce, ko shi ke riƙe da abin har gaba da gobe, baya barin, sai dai ya bari na majazi a ce wannan naka ne, falalan Allah ya baka, amma har yanzu bai fitan hannun Allah ba, komi na Allah ne kullum. Wa ma bainahu inda ilmu sa'a, kuma yana daga cikin abubuwan da Allah kadai ya san ran da za a yi su, tashin kiyama. Allah kadai ya san ran da za a yi tashin kiyama. Yana daga cikin abin da gaibun da ya ɓoye kenan. Har Annabi an tambaye shi mata sa'atu, yace mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Yaushe za a yi tashin kiyama? Ce a wanda ka tambaye bai fi ka sanin ranar ba. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursiha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, saqulat fis samawati wal la ta'tikum illa bagta. Idan mutane sun tambaye ka yaushe za a yi tashin kiyama ya Rasulullahi, kace wannan abu ne wanda Allah yake bantu da sanin sa, ba wanda ya sani sai Allah. Amma abin da zan ce muku dai, ita na zuwa, amma ba za ta zo muku sai a cikin fuji'a, a cikin bazata, haka za ta zo muku. Wa inda ilmu sa'a wa ilayhi turja'un. Sauran kowa da kowa ma zai koma ga Allah. In kai aiki mai kyau, wajen Allah za ka koma. In kai mummuna aiki ma, wajen Allah za ka koma. Mai kyau a saka masa da mai kyau, mai muni a saka masa da mai muni. Idan mai kyau bai bata ba, in mai muni bai tuba ba.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. الذين يدعون من دونه, dodanni da mutane suke bauta su bar Allah, suna cewa haula shufa'auna inda Allah, muna bauta musu ne za su cece mu a wajen Allah. To waɗannan La yamliku shafa'ata, dukkan zuba wanda ya mallaki ceto. Wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'ata, allazina yad'una min dunihi la yamlikuna shafa'ata, ba sa mallakar ceto su dodanni ko waɗansu mutane, sai dai in annabawa ne aka yi musu ƙaryan an bi su, sai dai in waliyai ne ko sahabbai, ba bauta musu aka yi ba, an bi su ne da ƙaunar Allah zai ceto ɗin. To illa su kuma illa man shahida bil haqqi, ba za su ceci kowa ba sai wanda ya faɗi la ilaha illallah, sai wanda ya shahada bil haqqi. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Ba wanda zai samu ceto a lahira sai wanda yake da alƙawari tsakaninsa da Allah. Alƙawarin shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dodanni suna lakana mutane la ilaha illallah ne? To shikenan, ashe ba za a ceci wanda yake bin dodo ba, dodo ma shi ma yana wuta ne. Innakum ma ta'budu min duna hasabu jahannama. Da dodannin da masu bauta musu duka wuta za a tafi, ba balle maganin ceto, maganin ceto ba ta taso ba. Shi ceto yana da sharuɗa guda biyu. Wanda zai ceto din, wanda ya cancanta yi ceto din, ko annabawa ko sahabbai ko waliyai ko muminai ko alqur'ani ko surori, in za a yi ceton sai Allah ya yi izini. Illa manazina lahur rahmanu, sai Allah ya yi izini. Wa qala sawaban, ko wanda za a ceton qala sawaban, qala la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wanda za a ceton shi kuma sai ya san la, ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Illa wa rahmanu wa radiya lahu qawla, sai kuma in Allah ya yi izini wanda za a ceton kuma an yarda masa ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahadan, to nan za a samu ceto. Amma mai izini, mai ceto bai a yi masa izini ba, ba zai yi ceto ba. Wanda aka masa izini ba zai ceci wanda bai ya faɗin la ilaha illallah ba, ba zai faɗa, ba zai cece shi ba. Wannan ƙa'ida ceto kenan. Wanda zai yi din sai ya cancanta an masa izini. Akwai izini, Allah ya faɗa ce zai bayar.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنا يؤفكون.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنا يؤفكون. Farko wannan sura Allah ya ce mana in kafiran Makka an tambaye su, wa in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim. Wa ya halicci sama da ƙasa? Ce Allah mai buwaya, Allah mai hikima, mai iko, shi halicce su. Nan kuma su kansu an tambaye su, wala in sa'altum man khalaqahum, ku kanku waye yi ku ne? Sai ce Allahu, Allah ne yayi ku. To me yasa ba za ku bauta masa ba sai ku bauta abun banza wa shi dodo? Ku bauta Allah shi kadai, tunda kun yi itirafi shine yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai da kowa, ko kuma shi yayi ku, to ku bauta masa mana ta hannun manzonsa wanda ya aiko sallallahu alaihi wa sallama. Wala in sa'altum man khalaqahum liqulunna Allah, sai ce Allah, fa ne yufa. To don me yake juyar da hankalinku bayan kun gane gaskiya?
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Wa qila hu ya rabbi inna haula'i qaumun la yu'minun. Allah yana sane da komai. Da faɗin manzo Allah da yake cewa inna haula'i qaumun la yu'minuna, to Allah yana sane da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Allah, yana ya Allah, ka aike ni wajen waɗannan mutane, ka ce in kira zuwa gare ka, na kira zuwa gare ka, amma sun ki su yi imani. Inna hadha ya wa qala rasulu ya rabbi inna qawmi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Inna qawmi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mutane sun bai da wannan qur'ani na abun kauracewa. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Anan lokacin da Allah ke cewa manzo wa qala rasulu ya rabbi, to da Musa ne ko Isa ko Nuhu sai ce wa qala Nuhu rabbi innahu asawni watta wa man la yazinu waladu illa khasara. Nuhu zai ce, in Ibrahim sai qala Ibrahim li abihi, wa qala Musa li qaumihi, wa qala kowaye wane dai, amma wajen annabi sai qala rasulu, ba za ce wa qala Muhammadu ba, abun yafi haka don ya koya mana girma shi. Ba zai ce wa qala Muhammadun ba, zai ce qala Nuhun, qala Musa, qala Isa, qala Isa ibn Maryama, qala Ibrahimu, qala. Amma in an zo wajen Muhammadu ba haka ake cewa. Wa qala ar-rasulu ya rabbi Kuma zai kira dukkan annabawa da zallan sunansu, kuma girman nasu yana nan. Sai ka ji ya ce ya Adamu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, ya Yahya, ya Zakariya'u, ya Harunu, kowanne da ya wane ya wane. A bayan an zo wajen Muhammadu ba haka ake cewa ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammilu, sallallahu alaihi wasallam. Saboda a koya mana girmama shi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mutane, dukkan halittan Allah, ba wanda Allah zai ce masa in ka gaisa da shi ka gaisa da Allah hannu da hannu sai annabi. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kowa ya maka cappa, ya maka mubaya, ya gaishe ka, kaman ya gaida Allah ne, kaman hannun Allah ne ke riƙe da hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne kadai Allah ke cewa wa ma ataykumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum an fantahu. Duk abin da ya ce ku yi ni na faɗa ku yi, duk abin da ya ce ku bari ni na faɗa ku bari. Annabi ne Allah yake ce maza duk abin da ya faɗa ya yarda shi ya faɗa. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. Duk abin da annabi ya faɗa Allah ne ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka hada shi gaba da annabi kan wahabiyawa an gama shi da bala'i. Kiyaye bu sharri. Wa qila ya rabbi inna haula, Allah yana sane da faɗin annabi Muhammadu. Ya rabbi, ya Ubangiji na, inna haula qaumun la yu'minuna, waɗannan mutane ne wanda ba su yi imani ba.
فاصفح عنهم فقل سلام وقل سلام فسوف تعلمون.
Fasfa anhum wa qul salam fa sawfa ta'lamun. Fasfa anhum, sai ka kauda kai gabarin su, ba su yi imani ba ko ka kauda kai gabarin su kamu baka wani umurni. Wa qul salam, ka faɗi salamun irin salamun da Annabi Ibrahim ya faɗa wa Azar, salamun alayka sa'astaghfiruka rabbi innahu kana bi hafiya. Shikenan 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 shikenan, za ku san fa sawfa ta'lamuna, za ku san wata rana tana zuwa ran da aka bani izini, uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna la rana laqadirun. Ran da aka bani izini za ku san yadda za a yi. A can a cikin suratul Furqan da ya ce wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjuran din, sai aka bashi haƙuri, aka ce kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kai haƙuri ya rasulullahi, haka muka sanya kowane annabi akwai miyagu makiyansa. Allah shi Allah Ubangijinka in ya ga dama zai shiryar da su, in ya ga dama kuma zai taimake ka, zai taimake ka su kuma in ya ga dama zai shiryar da su. Amma ba ba shi amsar maganar sosai ba sai da aka ce cikin suratul shu'ara aka ce la'allaka bashi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. To kuma ya rasulullahi, don ba su yarda sun imani ba za ka kashe kanka ne, kai dai ka isar da aika sallallahu alaihi wasallam.
سورة الدخان مكية وهي 56 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين.
Suratul Dukhani makkiyatun wa aya 56 aya. Wannan sura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaman Makka aka saukar da ita tare da ƴan uwanta su bakwai ne aka saukar da su tare. Su shi Qur'ani lokacin saukarsa daban, lokacin hada shi daban. Lokacin da yake sauka idan an kawo Bismillahir rahmanir rahim, annabi ya san an shiga sabuwar sura kenan. To in an kawo wani karatu wanda ba farkon sura ba, annabi ya ce to wannan karatu ku sa shi a cikin surar da ake ambaton abu kaza, sai a sa a wurin. Lokacin Qur'ani nan kawon file file, kowace sura tana nan, in an sauko da wani sabon abu ce a sa a cikin wuri kaza. To daga baya manzo Allah ya nuna yadda za a hada su surorin, daga wannan sura sai wannan sura, daga wannan sura. Amma lokacin saukar ba haka ba ne, da ke zaka samu sura huɗu lokacin saukar suna haɗe, lokacin haɗa ma suna faɗe, amma akan samu biyu biyu, lokacin saukar su biyu na haɗe, lokacin haɗawa ma su biyu sun haɗu. To waɗannan su bakwai ne gaba ɗaya lokacin saukar su a haɗe suke, lokacin da aka zo tarawa ma a haɗe aka haɗa su sallallahu alaihi wasallam.
To manzo Allah yana Makka aka saukar da wannan sura tare da ƴan uwanta su hemaye guda bakwai, su bakwai ne. Tana da aya 56. Tana somawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim, himim wal kitabil mubin. Waɗannan haruffa dai an sha yin magana a kansu. Ubangiji ya ce ya rantse da wannan littafi mai yin bayani, Alƙur'ani kenan. Ya rantse da wannan littafi mai yin bayani. Inna anzalnahu.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Wannan babban littafi mai ban mamaki, mu'jizar ka ya Rasulullah, inna anzalna, mun saukar da shi, fi lailatin mubarakatin, a cikin wani dare ne mai yawan albarka. A cikin wani dare ne mai yawan albarka muka saukar da wannan littafi mai albarka. Kuma Allah ya gaya mana daren, ya faɗa mana cikin watan wani wata ne, ya ce inna anzalna fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin, salamun hatta matla'il fajr. Mun saukar da wannan dare ne a cikin wannan alqur'ani cikin dare mai albarka. Dare mai albarka ɗin nan saboda darajarsa shi kadai awa 12 ne, amma ya fi daren da ya fi wata 1000 wanda ba irin wannan daren a cikin wata 1000 din. Amma wannan daren ana samun sa ne cikin wani wata da za mu faɗa maka shi. Da aka ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta ya ku ne, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta azumi akan mutanen da suka riga ku. To sai aka ji tsoro, an wajabta azumi, to kada ya zama kamar sallah kullum sai an yi watakila. To kace a'a, ba kullun ne ake ba, shahar Ramadana, a cikin watan Ramadana kada aka shahar Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. Watan Ramadana nan ne da aka saukar da alqur'ani a ciki, shine za ku yi azumi din da aka wajabta muku, ba kullun ne kamar sallah ba. To shine a cikin watan Ramadana ne, a cikin daren Lailatul Qadri ne, kuma a cikin goman ƙarshe ne na cikin watan Ramadana aka saukar da wannan alqur'ani. To kullum kullum in watan ya dawo sai Allah ya sake kiran mu, alherin da na yi muku, na zaɓe ku cikin halitta na, na ba ku imani, na haɗa ku da annabi na wanda ya fi dukkan annabawa, na ba ku addini da ya fi dukkan addini, na ba ku fili tsakanina da ku, duk lokacin da za ku zo wuri na ba mai tare ku. Wai za su alaka ibadiyan ni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Shin kun ji daɗi? Mu ce mun ji daɗi. To in kun ji daɗi ku gode mini. Na ce washkuruni wa tallahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Ku gode wa Allah in ya muku ni'ima, in dai da gaske ne ku bayin Allah ne. To ga watan da na saukar da Qur'ani ya dawo, kuma da shi kullum watan ibada na godiya ta na saukar da Alqur'ani. Da rana ku kama da mala'ikan da ya kawo Qur'ani, da daddare ku kama da wanda ya fassara Alqur'ani. Wa inna latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Da rana mu kama da Jibrilu, ba ci ba sha ba kwana da iyali, mu hana kanmu duk abin da muke iya hana kanmu wanda zai hana mu kama da mala'ika. Amma wanda ba ma iya ba za mu iya ba, ba za mu iya hana kanmu zuwa bayan gari ko bawali ko bacci ba, ba za mu iya ba. To amma abin da muke iyawa dai za mu hana kanmu har rana ta faɗi. To in rana ta faɗi sai mu koma mai kama da annabi da yawan sallah, yawan tahajjudi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda godiyan Allah, shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, har zuwa inda Ubangiji yake cewa wa litukmilul iddata wa litukabbiru ala ma hadaykum wa la'allakum tashkurun. To wannan dare mai yawan albarka a cikin watan Ramadan yake, Allah ya saukar da Alqur'ani cikin watan Ramadan gabaki ɗayansa, ya kawo shi sama ta duniya ya aje. Da aka aje sama ta duniya ba a so ma saukar da shi sai bayan wata 6 kuma. An kawo shi ne sama ta duniya, an danka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi annabi ne, mursali ne, an kawo masa littafi gashi, amma ba za a karɓi littafin ba sai bayan wata 6, shine Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, Muharram, Safar, kamu ya cika shekara 40 a Rabiul Awwal. To nan ne zai ga Jibrilu, Jibrilu danka masa Qur'ani, ya fara yin magana da shi, ya fara isar da shi, ikra bismi rabbika, har ikra bismi rabbika allazi khalaq, khalaqal insana min alaq, har akko wa anzir ashirataka laqrabin. Shine Ya ta saukar da shi cikin shekara 23. In wani abu ya faru a saukar da aya ko ayoyi, in wani abu ya faru a saukar da sura ko surori, har lokacin da zai bar duniya saura ba zai fi ko kwana 6 ba, sannan a saukar da wattaqu yawman turja'una fi ila Allah summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat hum la yuzlamun. Haka alqur'anin nan mai yawan albarka wanda aka saukar da shi cikin dare mai albarka. Inna kunna munzirina, muna yi wa mutane gargaɗi da wannan alqur'ani. Allah yana yin gargaɗi, alqur'ani yana yin gargaɗi, annabi yana yin gargaɗi.
Fiha yufraqu kullu amrin hakim.
Fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin daren ne yufraqu ake raba kullu amrin hakim, kowane al'amari wanda aka hukunta aka kaddara a cikin wannan daren. Wasu ce wannan dare tunda aka ce an anzalna fi lailatin mubarakatin, to ba zai dace da masu cewa daren 15 ga watan sha'abana ne ba, lailatul nismin sha'abana ne ba. Lailatul nismin sha'abana to ana saukar da duk abubuwan da za a yi a shekara, a danka wa mala'iku abubuwan da za a yi na ƙwayoyi duk wannan shekara, ƙwaya kaza za a yi a wannan shekara na abinci ko na itatuwa ko na ganyaye ko na ciyayi ko na karare guda kaza ne, amma an danka shi hannun Mika'ilu, shine mai tafiyar da wannan. ‘Ya'yan da za a haifa a wannan shekara guda kaza ne, an danka wa Israfilu. A ilimi wanda za a amfani da shi a shekara kaza an danka wa Jibrilu. Mutanen da za a kashe ko rayukan da za a kashe a wannan shekara an danka wa Isra'ilu. To a cikin wannan dare ake hukunta kowane lamari, a danka shi hannayen waɗanda suke wakiltan wannan abin, amma shi Allah shi kada yake aikinsa. Mai taimakon Allah cikin komai, Allah shi ke yin komai, shi ke yin komai nasa. Inna anzalna fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. O kamun wannan muna wa duniya ta'aziyar rasuwan Sheikh Alawi Maliki, Muhammad Alawi Maliki, babban shehu na ɗariƙa, babban shehu na hadisi, babban shehu na Ƙur'ani wanda yake Makka da Madina. Shine shehun waɗannan garuruka dukansu guda biyu. Shehun ɗariƙa ne, shehun hadisi ne, shehun Ƙur'ani ne. Sannan lokacin da Wahabiya suka tayan masa cewa ba a yin waɗannan abubuwa a Makka na ɗariƙu, to shikenan da suka dame da rubuce-rubuce, sai dauloli suka aikawa. Morocco ta ce a aiko mana da shi in ba a son sa, Misir ta ce a aiko mana da shi in ba a son sa, Indonesia ta ce a aiko mana da shi in ba a son sa. Sarkin Makka Fahad ya ce yi zaman ka, ba mai fidda kai daga garin iyayenka da kakanninka, yi ta yin abunka. Shine ya rasu yau da safe, aka ba da labari za a masa jana'iza bayan ƙarfe 4. Allah ji kansa ya masa gafara. Haka abun yake, wace wajen sarakuna abun da sauƙi, wajen shedanun nan jikokin Ibn Abdul Wahab ne a shararai, amma wajen sarakuna abun da sauƙi. Faisal ya taba aikawa wajen Shehu Ibrahim da ya je Makka, yace ya gaya masa ina so ina da wata buƙata yi min addu'a. Shehu Ibrahim ya aiki mutum shi ka gaya masa ina jin ƙasar na an ce ba so masu ɗariƙa, ni fa ya san ni shehun ɗariƙa ne. Yace ka je, ya je ya gaya wa Faisal. Faisal ya ce ka je ka gaya masa ni na ce min addu'a ne falyakun ma sha'a, ya ga in ya zama dan dariƙa ma ya zama dan dariƙa, ko ya zama menene ma, ni addu'a nace ya mini, falyakun ma sha'a. Ya je a Madina ya dawo, Faisal ya bashi jaka 650 ne, kuɗi dai masu yawa. To su sarakunan ba kaman ashararan masu jan kyallen nan ba, wato su suna son kowane musulmin duniya, amma musulmin duniya ya sani fa sun fi shi, su ne khadimul haramaini. Su ko waɗannan malaman nasu wanda aka haɗa su da su, su ko kowane musulmi sai sun yarda tukun ya zama musulmi, in ba su yarda ba musulmi ba ne. Su jiko Abdul Wahab wata shekara cikin shekara bai wuce 8 ko 9 ba, an yi taro a Jidda. Da aka yi taro a Jidda na ministocin labarai na duniya gaba ɗaya. To lokacin faɗin yana yawo, da ya zo sai ya ce zan muku, suka kira shi ya buɗe musu taro a Jidda, ya ce zan yi maganar da bata cikin ajandar ku. Wannan ƙasa mutane suna ce mana wahabiyawa, waɗansu suna faɗin haka suna tsammanin muna jin daɗi ne, to su daina faɗa.
Waɗansu kuma da gangan suke wa don su zage mu su daina faɗa. Mu ba wahabiyawa ba ne, mu hambaliyawa ne. In mun amsa mu wahabiyawa ne, mun zama ahlul bid'ati kenan. Mu muna da mazhaba hambaliya, mai neman wahabiya ya nemi jikokin Ibn Abdul Wahhab, suna nan tare da mu. Sai aka rubuta je da al-wahabiyyatu la wujuda laha. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taimaki musulunci, ya taimaki masu taimakon musulunci. Allah ya karya karya, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya taimaki adalci. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Jiga musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurin mu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.